Assalamu alaikum. A Turanci cikin sauƙi a darasi na ɗaya. A cikin wannan darasin za mu koyi sounds, new sounds, wato ƙara da ake amfani da shi wurin karatu. Saboda yanzu zamani ya zo ba wai ABC da ake koya ba. Akwai ƙaran da ake amfani da shi wurin karatu na zamani wanda yana sa mutum ya yi saurin iya karatu. Sannan za mu yi blending, wato za mu yi amfani da wannan ƙaran da za mu koya guda huɗu mu haɗa kalmomi kamar guda takwas. Sannan za mu yi amfani da wannan kalmomin da muka haɗa mu fitar da sentence, wato jimla kenan, kamar guda takwas. To, tunda mun shirya, bari mu fara. Sound na farko da za mu koya shine S, S, S. Wannan S ne kamar suna irin Sani ko Samira da muka saba ji da Hausa. So da mun ga wannan a S, letter S, amma ƙaran da ake amfani da shi wurin karatu shine S. Na biyu shine A, A, A. Kamar za ka ce Amina ko kamar za ka ce Ado. Ƙara na uku shine T, T, T. Kamar za ka ce Tanko ko kuma Talatu. Ƙara na huɗu shine I, I, I. Kamar za ka ce Idris ko za ka ce Indo. So I. So wannan ƙara guda huɗu da muka koya yau, sabbin ƙaran nan, kar mu manta da S, A, T, I. Sannan kuma kowanne na yi shi da capital letter da small letter, wato da babban harafi da ƙaramin harafi. Saboda wurin rubutu yawanci ana amfani da small letter ɗin ne. To amma capital letter akwai dalilin da ya sa akan sa shi wani lokaci. In kamar za ka sa sunan mutum ko sunan gari ko sunan rana, to da makamantansu, a hankali a hankali muna yi, darasin na tafiya, za a dinga gane sauran bi'iznillahi. Yanzu bari mu ɗan yi blending kaɗan. Abu na farko, idan muka samu A muka haɗa shi da S, A, S, A, S, as, as. So da mun ga wannan haɗin yana nufin mene? As. Yawancin kalmar as ana amfani da shi ne wurin in za a kwatanta wani abu da wani abu kamar kaza, za mu ce as kaza. A hankali za mu ƙara fahimta as muna yin gaba. Na biyu, A, T, A, T, at, at, at. At kalma ne da ke nuna kamar a ce a wuri kaza. Misali ina son ce a Kano, zan iya cewa at Kano. Kalmar mu na uku yau, S, A, T, S, A, T, S, at, sat, sat. Sat kalma ne da yake nufin an zauna. An riga an zauna a wuri. Misali kana so ka ba da labarin ka zauna a wuri. Mai magana dama ana ce mashi I ne, zai ce I sat, na zauna. Kalma na huɗu, E, T, E, T, E, T, it, it. Wato it a wakilin suna ne da ke nuna in kana magana akan wani abu mara hankali ko kuma wani abu mai rai mara hankali ko kuma abu mara rai. So wakilin suna ne, as muna tafiya gaba in Allah ya yarda za a ƙara ganewa. Akwai E, S, E, S, is, is, is. So is kalma ne da yake zuwa a cikin aiki, amma shi ba aiki ba ne mai zaman kanshi wanda da ka gan shi ka san ma'anan shi. A'a, shi aiki ne amma mara ƙarfi, sai an haɗa shi da wani aiki a gaban shi sannan ma'anar shi ya fito. Saboda kuma mu riƙe wannan cewa da Turanci jimla baya cika sai da aiki. To.
Za mu ga is sosai as muna tafiya gaba. Na shida, E T S, E T S, it's, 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 it's. So it's kalma ne wani lokaci da ake amfani da shi kamar nan da muna da it number four ɗin nan, kuma na biyar muna da s. So nan muna so mu ce it is. So wani lokaci sai a matse shi kawai a ce it's. So da Turanci kana tafiya, Turancinka na balaga, yana ƙara ramewa ne, ba faɗaɗawa yake yi ba. So it's yana nuna ƙwarewa, maimakon ka tsaya ka ce it is, sai a ce it's kawai. Shi ma akwai dalilai da abubuwa da yake sa ya zama haka. As muna tafiya in sha Allahu komai zai ƙara haske. Kalma na bakwai a yau, S E T S E T, sit, sit, sit. Sit kalma ne da ke nuna a zauna. Wato mun haɗu da past tense ɗin shi ɗazun, shine kalma na uku, wato sat, wato an zauna. To shi kuma sit kafin a zauna ne, wato ko in za a zauna shine ake amfani da kalman sit. Shi ma akwai kalmomin da za a ƙara mishi domin ma'ana ya fita da kyau. Muna tafiya gaba za mu haɗu da shi in sha Allah. Na takwas sai muka kawo mai ɗan tsayi kaɗan amma kar ya ba da tsoro. A S E S T, A S E S T. Assist, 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 assist taimako. Shine assist. Misali mutum ya ce assist me, taimake ni. Sorry. Idan kana jin daɗin wannan darasin, kada a manta a yi subscribing, a danna mana subscribe, sannan a ɗaura mana ƙararrawa saboda duk lokacin da muka sa sabon bidiyo mutum ya gani. Sannan muna buƙatar a yi like, a yi share saboda ko wasu ma su ƙaru. Da ƙasa a cikin comment kuma za ka iya ka samun daga ina kake kallon wannan bidiyo namu. Za ka iya cewa misali daga Rigasa Kaduna, sannan kuma in za a taya mu da addu'a za mu ji daɗi sosai. Allah ya albarkaci wannan abu da muka fara. Karatu bai da sauƙi kuma bai da wahala. Amma duk abin da ka nace a kai in sha Allahu za ka samu. Idan ka ɗauke shi da wahala to zai ta baka wahala. In ka ɗauke shi da sauƙi kuma zai zo maka da sauƙi. So inda muka taho da karatun a haka, in dai mutum yana yawan bi, yana yawan bi, ko da ace baka samu baka gane ba a ranar farko, ka dawo ka ƙara kallon bidiyon, ƙara kallo. Duk da ka kalle shi sau uku, huɗu, biyar, komi zai zauna, zai bi kanka kuma komi ya baka tsoro. Sai mu ɗan yi wasu 'yan sentences, wato jimloli. Misali wannan na farko, number one na ce I. Wato ɗazu na ce muku ƙaran shi E. To amma in ya zo shi kaɗai yana tsaye shi kaɗai ba kowa tare da shi, za mu kira shi I. Sannan kuma in ya zo shi kaɗai ba kowa tare da shi, ba a rubuta shi da small letter, wato ba a sa shi da ƙaramin harafi sai da babban harafi. So I sit, I sit, nakan zauna, nakan zauna. Muna yin gaba sentence za mu daga ƙara musu girma, muna ƙara wasu abubuwa a kai in sha Allahu. I sit, sentence na farko kenan. Sentence na biyu, it sits, it sits. It kalma ne da ke nuna wani wakilin suna ne na wani, wato ba mai maganan ba, ba wanda ake magana da shi ba, ana magana akan wani na uku. Amma wannan uku da ake magana akai abu ne mara hankali, misali dabba. To shi ma dabba yakan zauna ai. It sits. To mu duba number one, I sit. Na biyu kuma muka ce it sits. Me yasa muka yi ƙarin S a nan wurin? Me yasa muka yi ƙarin S a wannan na ƙarshe? Dokan kenan. Idan kana magana akan wani, wato ba magana ba, ba kai mai magana ba, ba wanda ake magana da shi ba, kana magana akan wani, to kuma kana magana akan abin da ake yi akai akai, to wannan aikin ana ƙara mata S. Shi yasa muka ce sits, it sits, yakan zauna. Misali kare ne, shanuwa ne, mage ne, It sits, yakan zauna. Na uku, I sat. I sat, wato na zauna. I sat, na zauna. It sat. It sat, ya zauna. Shi wa? Shi dabba. Ko kare ko mage ko wani abu haka ko biri. Assist. I assist. I assist. Na taimaka. I assist ko kuma nakan taimaka, afwan. I assist, nakan taimaka da wani abu da ake yi akai akai. I assist, nakan taimaka mana. Ce kuma ce, "Ah, wane ya baka taimako ɗan uwanka?" Ce, "Ah, I assist her, nakan taimake ta." Na shida, it assists. It assists. Kar mu manta tunda muna labarin wani ne, ba mai magana ba wanda ake magana da shi ba, wani ne kuma ana magana akan abin da ake akai akai. Kar mu manta a jikin aikin za mu ƙara s, shi sa ƙara s a wannan. Na bakwai, it is at Kaduna. Afuwan, na kawo kalman Kaduna duk da bai cikin abun da muka abun da farko, amma na kawo shi ne kawai saboda abin ya faɗaɗa. Saboda na san kusan kowa dai ko da ba ka karatu da farko, at least mutum zai iya rubuta Kaduna, ɗan Kano, ɗan Sokoto, na san duk wannan da an ɗan iya. It is at Kaduna. Yana Kaduna. Me yake Kaduna? Ko dabba ko kuma wani abu mara rai. Misali mota. A ce, "A ina motarka?" It is at Kaduna. To wani lokacin Turanci na ya goge, maimakon ce it is sai ce it's at Kaduna. Maimakon ce it is. So as muna tafiya dai insha Allah. Na takwas, assist Ladidi. Assist Ladidi wato taimaki Ladidi. Assist Ladidi, taimaki Ladidi. So abubuwan sentence da muka yau: I sit, it sits, I sat, it sat, I assist, it assists, it is at Kaduna, assist Ladidi. So a yau gaba ɗaya kalmomin ƙaran da muka koya gaba ɗaya mun koyi ƙara guda huɗu. Sannan kuma mun haɗa kalmomi sentence, words, kalmomin haɗa guda takwas. So as muna tafiya haka kalmomin ƙaran za su dinga ƙaruwa, haka kalmomin za su dinga ƙaruwa insha Allahu. A wannan karatu ne da ya zo muku daga makarantar Uncle Ali da yake online. Shawara ta na gare ku da ƙarshe shine a tsarkake niyya in kana so ka koyi wannan harshen, ka tsarkake niyya akan koma me za ka yi. Na biyu kuma sannan sai an ta maimaici, sai an yi naci. Sannan na uku kuma sai an haɗa da addu'a. To a nan zan bar ku sai darasi na gaba insha Allahu. Assalamu alaikum warahmatullah.